Wanda muke gayyato masana a fannin kiwon lafiya domin su fayyace muku abin da ya shige cikin duhu. A yau rahoton namu ya yi duba ne akan ciwon gwiwa. Ku biyo mu don jin yadda rahoton namu zai kasance.
Yanzu abin da ya fi damuna ba irin ciwon ƙafa. Idan na bacci na farka shi kenan fa. Kuma mun je asibiti an bani magunguna, an auna jini na, an ce yayi yanda yake ake so. Amma in ci gaba da shan magani zuwa zogale, kwamba, mene wanda dai zai jini na ya zamana ina. Amma kuma yayin da ta sha min da ciwo, yanda kika san an ɗau gatari ana kassarawa haka nake yi. Kin ga gwiwoyina ne nan, kuma daga nan ɗuwawuna har zuwa tafin ƙafa ta ciwo yake mun. A taƙaice ciwon gwiwan nan wallahi ni a taƙaice wallahi yanzu ya fi shekara kusan 30 ina yi da shi. Ina zuwa asibiti kawai wannan Litinin mai zuwa banda ta gobe za na asibiti.
Eh, ƙwarai da gaske, yanzu ma a cikinsa muke. Kin ga daga nan gwiwan nan zuwa cinyoyina gaba ɗaya, wallahi dai tun da shekaru dai suka fara turawa, to dai ake ta fama gashi nan dai. Eh, ƙwarai da gaske. Sa'i da lokaci nakan je asibiti a duba ni a bani magunguna. Eh to, aƙalla ƙasara wannan ciwo zai kai kamar shekara kusan 8 ina yin sa. Yayi sauƙi, wataran ya tashi, wataran kuma ka ji an samu afuwa. Kuma amma da yake yanzu da yanayi na shekaru dai kusan kullum a cikinsa ake. Sai dai sauƙi wajen Ubangiji.
Barkanmu da dawowa, kun ji da tattaunawar tamu ta kama da mutanen gari. Yanzu kuma za mu ji ga ƙwararren likita a fannin, wato Dr. Abdullahi Ɗanbatta. Dr., barka da shigowa cikin shirin Lafiya Ina Kwana.
Barka da ina gajiya. Dr. Abdullahi Sule Ɗanbatta sunana.
Barka da shigowa.
Masha Allah.
Ai Dakta, menene ciwon gwiwa?
Ciwon gwiwa ciwo ne a gwiwa. Ita kuma gwiwa ita ce mahaɗa tsakanin dogon ƙashin da ya to daga kwiɓi na baya zuwa wajen bakin inda gwiwar ta fara. Sannan kuma akwai ɗayan ƙashin kuma da ya fara daga inda ya bar soson gwiwar zuwa idon sawu ko kuma a ce ankle. Shi dai ciwon gwiwa ciwo ne wanda ya zamanto cewa mutum yake iya jinsa a lokacin da ya zamanto cewa ya ɗora wa gwiwar nauyi. Idan kana kwance ba dole ne ya zamanto cewa ka ji wannan ciwon sosai ba, sannan kuma akwai wanda kuma za ka iya ji. Ita ciwon gwiwa ciwo ne wanda yake cikin wani gurbi na cututtukan da suke alaƙa da ƙashi da jijiya. Kuma ita gwiwa tana da muhimman abubuwa da suka haɗa gwiwar, da ƙarshen ƙashin da yake da ɗan guntsinsa da kuma wanda yake ƙasa, sannan kuma akwai soso tsakani wanda ya zamanto cewa shi yake hana ƙasusuwan su haɗe ko kuma su danna juna. Yayin da aka fara samun gogewar wannan soson da yake tsakanin ƙashi da ƙashi na sama da na ƙasa, to shi ne ya zamanto cewa ake fara samun ciwo da muke kira osteoarthritis. Amma a ciwon gwiwa kuma akwai kala-kala. Akwai wacce ya zamanto cewa nauyin jiki zai iya danne wannan soson. Akwai wanda ya zamanto cewa kuma ko bugewa ce aka samu ciwo ya yi affecting ɗin wasu structures ɗin wajen. Sannan kuma za a iya samun kuma wanda ya zamanto cewa wani sinadari na maiƙo da yake jiki da muke kira uric acid ya yi yawa fiye da adadin da jiki yake buƙata, shi ma zai iya kawo ciwon gwiwa. Sannan kuma akwai ciwon gwiwa wanda ya zama cewa ƙwayoyin cuta ne suke kawo su. Muna ce musu septic arthritis.
Kamar me da me kenan?
Za a iya samun ƙwayar cuta da ya zamanto cewa ko fungal infection ko bacterial infection ko viral infection ya affecting ɗin shi. To duk waɗannan idan aka yi treating ɗin ƙwayan cutar za ta iya warkewa. Su waɗannan yawanci ƙwayan cutar ne suke iya kawo kumburi a cikin waɗannan abubuwan da suke wannan gwiwar. Amma waɗanda ya zamanto cewa nauyin jiki ne ko gogewar wannan soson da yake tsakanin ƙashin, ko kuma ya zamanto cewa wannan taruwar wannan maiƙon, to sai an ba da magani da zai rage maiƙon, sannan kuma su kuma sauran sai an ba da magani da zai rage ciwon.
Da kumburin da yake ciki da sauransu.
A tattaunawar da muka yi da mutane daban-daban, sun bayyana mana cewa kamar yadda aka ji, gwiwar tasu tana riƙewa, wasu ma ba sa iya tashi sosai, wasu kuma tana iya gullewa in sun miƙe tsaye. Me yake janyo haka?
Gaskiya ne, ciwon gwiwa yana tattare da abubuwa daban-daban. Da farko abin da yake faruwa, idan ya zama cewa aka yi sakaci ba a je asibiti da wuri ba ko kuma an samu likita da wuri, za ka ga ciwon ya zo ya tafi. To ɗan zuwan nan da yake yi ya zo ya tafi, sai ga mutum ya ci gaba da yin amfani da gwiwar ko kuma ya zauna ya daɗe fiye da minti 30 gwiwar tana lanƙwashe, suna danna junansu, to sai ga an ci gaba da samun matsala. Duk wannan abubuwan yana iya kaiwa ga mutum ya zamanto cewa gwiwar ma baya iya amfani da ita. Ɗaya daga ciki shine zai fara jin cewa ai ya ji ciwo, shi kuma bai san cewa ciwo wani ilhama ce da Allah ya ba mu ba da yake nuna maka cewa ka guji ɗora wannan ƙafar nauyi da yawa, ka je ka nemi magani. To daga mutum ya samu sauƙi sai ya ci gaba da yin amfani da gwiwar har ya zamanto cewa soson ya gama gogewa ya zama arthritis. Arthritis kuma inflammation ne wanda ya zama cewa sai dai a yi manage amma ba shi da warkewa. Sannan kuma idan aka ci gaba da manejin ƙafar a haka, a ji ciwo a ci gaba da amfani da ita, zai kai munzalin da ya zamanto cewa jijiyoyin da suke taimakawa wajen ƙoƙarin motsa gwiwar su kansu sai su fara riƙewa. Sai a fara samun stiffness, sannan kuma ruwan da yake cikin gwiwar da muke kira synovial fluid shi kanshi zai zamanto cewa ya fara raguwa. To duk wannan rashin raguwar tasa sai ya zamanto cewa ba a samun motsin gwiwar yadda ya kamata. Haka za idan aka ci gaba da haka har ya zamanto cewa gwiwar ta zo ta riƙe, ta zamanto cewa har ya kai munzalin da sai dai a dinga nema a canza gwiwar gabaki ɗaya.
Me ya kamata masu ciwon gwiwa su yi da kuma wanda ma ba su fara ciwon gwiwan ba?
Wanda bai fara ciwon gwiwa ba amma ya fahimci cewa yana da nauyin jiki ko yana da wasu cututtuka kamar su diabetes ko yana da wasu bincike da aka yi yana da kamar wannan arthritis ɗin da muke cewa gout arthritis, ko kuma ya fara jin alamun ciwo a gwiwar, ya garzaya asibiti domin ya zamanto cewa a ɗauki hoton gwiwar a ga ya yanayin lafiyar gwiwar yake. Sannan kuma wanda ya zamanto cewa kuma yake da ciwon gwiwa har ya bayyana har an tabbatar da shi, to ya je ya samu likitan physiotherapy ko orthopedic su duba su shawarta tsakanin sanin makamar aiki cewa zai ci gaba da yin physiotherapy ne kafin a yi aiki ko kuma ba sai an yi aiki ba. Idan kuma aka yi aikin, ya yanayin aikin zai kasance? Shin jijiyar da ya zamanto cewa ta samu matsala ita za a gyara, ko kuma wannan ruwan da yake cikin gwiwar da ya ragu shi za a ƙara masa ta hanyar abin da muke kira wannan intra-articular injection? Sannan kuma idan ya zamanto cewa ana buƙatar a ƙara wani sinadari da muke kira hyaluronic acid a cikin gwiwar domin ya zamanto cewa an samu lubrication ko kuma motsin wannan patella in yana da muhimmanci ƙwarai. Sannan kuma akwai waɗanda shekaru sun ja sun tabbatar da cewa yau da kullum yin amfani da ƙafar da gwiwar ya kai munzalin da ko an ba da magani ko an yi atisaye, exercise kenan, ko an yi wasu physiotherapy in ba zai warke ba, ciwon ya kai matuƙa, to za a ba da shawarar cewa a canja gwiwar. Wannan shi muke kira total knee replacement.
Wasu masu shekaru kamar nawa ne suke fi fama da wannan ciwon gwiwa?
Yawanci waɗanda aka fi alaƙanta ciwon gwiwa da shi su ne waɗanda suke da ƙiba ko da yara ne, amma binciken kimiyya da fasaha ya nuna cewa kashi 55% na waɗanda suka haura shekara 50 suna da matsalar ciwon gwiwa. Sannan kuma waɗanda kuma suka shiga wasu sana'o'i daban-daban kamar buga bal, duk yana iya ƙara lokacin da ciwon gwiwarsu zai iya ƙara ƙaruwa. Masu ɗaukan kaya masu nauyi, duk wannan ciwon gwiwarsu zai iya ƙaruwa nan da nan da wuri. Sannan kuma waɗanda ya zamanto cewa ko sana'arsu ta jiɓanci tsalle ko kuma gudu, duk za su iya samun wannan matsalar. Shi yasa masu wannan matsalar dole sai sun ga ƙwararru da ya zamanto cewa za a auna a ba da shawarar cewa wasu sana'o'in ma ko wasu wasannin da ake yi duk sai an samu an daina su idan suka fara nuna alamar ciwon.
To shi wannan ciwon gwiwan ba shi da rigakafi?
Shi rigakafinsa shine ya zamanto cewa duk sa'in da mutum ya fara ji Ya zo physiotherapy department, physiotherapist za su auna su ga cewa sun ba da kariya wajen ƙara wa jijiyoyin ƙwari, sannan ƙoƙarin ya zama cewa akwai braces da ake bayarwa da za su hana ciwon gwiwar ya zama cewa ya ci gaba da yadda yake. Na biyu kuma akwai magunguna da ake bayarwa. Da ka ɗan ji alama za a baka magunguna da za su taimaka wajen ƙara wa jijiyoyin wannan gwiwar inganci, kamar su wannan multivitamins da kuma wasu NSAIDs ɗin. Sannan kuma na uku kuma za a iya baka shawara akan abubuwan da ya kamata ka dinga yi ko kuma kar ka yi domin ya zama cewa gwiwarka ta samu ta tsira a nan gaba.
To su wannan magungunan da ka faɗa, duk da dai ba su da yawa, kowane mai irin cuta zai iya shan maganin?
A'a, magunguna ne wanda ya zama cewa suna ƙoƙari idan mutum ya samu ciwo, akwai na kau da ciwo, akwai na ƙara sinadarin da ya zama cewa zai taimaka wa gwiwar. Yanzu wanda yake da lafiya yanzu ya je ya fara shan waɗannan magungunan sai
Nufi na masu ciwon gwiwa, akwai za ka ga mutum yana ciwon gwiwa amma yana fama da hawan jini ko ciwon zuciya ko ciwon suga.
na'am. A ƙwarai kuwa, akwai magungunan da za ka iya sha su wayannan, kamar wayannan in dai mutum ba shi da kamar ulcer zai iya shan non-steroidal anti-inflammatory drugs kamar su diclofenac.
To duk za su iya shan wannan magunguna?
Wayannan magungunan su paracetamol da sauransu su ne kamar kaso na farko da mutum zai fara sha domin ya zama cewa ya ɗan rage masa raɗaɗi. Amma fa ba su ne wai maganin warkar da matsalar gwiwar gabaki ɗaya ba. Sai ka je asibiti ka ga ƙwararrun likitoci sun ƙoƙari sun gyara ƙafar ko kuma su gyara sinadaran da suke taimakawa gwiwar.
Don yawanci za ka ga mutane da yawa, wasu daga cikin mutane za ka ga suna shan maganin gwiwa ko kuma maganin da zai ɗauke masu zafin ciwon, kuma suna da fama da wasu ciwukan kamar ciwon ulcer da ka faɗa, hawan jini da dai sauransu. To su ya kake gani a ɓangaren lafiya?
Masha Allah, su wayannan duk wanda yake da wasu irin rashin lafiya da ya kama su hawan jini, su ciwon siga, shi yasa ake son ka ga ƙwararrun likitoci domin su sun san magungunan da ba a son su haɗu da juna. Muna ce musu drug-drug reactions, to ba a son ya zama cewa wani maganin ya haɗu da wani maganin. Amma kamar ciwon gwiwa, mutane ya kamata su sani cewa yawan shan maganin ciwo zai taimaka wajen kau da ciwon, amma kuma zai iya baka dama wajen ci gaba da amfani da ƙafar kuma baka san cewa kana ƙara lalata gwiwar taka ba. Shi yasa ake buƙatar ka zo asibiti likita ya ganka, sannan kuma ya turo ka wajen physiotherapist. Shine likitan da yake kula da ɓangaren sassan jiki da suke amfani da atisaye da kuma sauran abubuwa, su baka shawara da kuma abubuwa da ya zama cewa za su taimaka wa gwiwar taka.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu da Dr. Abdullahi Ɗanbatta, ƙwararren likita a ɓangaren physiotherapy. Da fatan an ji daɗin tattaunawar tamu kuma za a yi amfani da shawarwarin da likita ya bayar. Zainab Ibrahim Bagwanje ta cikin shirin Lafiya Ina Kwana.